Wannan bidiyon zai amsa duka tambayoyin 'yan uwa da suke da su akan migration da yardar Allah. Da haka idan ka san ka mana wata tambaya akan migration, ko kuma kana da neman wasu bayanai akan first migration ne, second migration ne, ko kuma periodic migration, to a wannan bidiyo duka mun dunkula bayanan akan su da sauran abin da ke da alaka da migration din. Kar mutum ya ce zai ji ganda kallon bidiyon zuwa ƙarshe kuma daga baya ka zo kai mana tambaya a comment section kana jiran amsa ka kai kaɗai. Akwai laifi idan an ki amsa musu tambayar su? Da farko dai babu buƙatar ma mu ce migration yana nufin kaza da kaza, domin kana pioneer a yanzu baka san menene migration ba, ya kamata ma ai maka bulala gaskiya. Amma dai abu mai muhimmanci shine mu fahimci matakan da Pi Network suka raba tsarin migration a kansa, shine suka raba shi zuwa mataki ƙwara uku, ko na ce phases, stages ƙwara uku. Inda akwai first migration, wanda first migration migration ne da ake tura pioneers abinda suka tara na Pi ɗinsu daga ainihin base rate ɗinsu, sai kuma bonuses da mutum ya samu ta dalilin security cycle da ya sanya, da kuma mutum bonus ɗin da ka samu ta dalilin lockup ɗin da mutum ya yi, sai kuma bonuses ta ɓangaren node activity. Duk da cewa ta ɓangaren node activity ɗin, wannan bonus ɗin ba kowa bane yake da alaka da shi sai node operators. Da haka idan an tattara waɗannan ne za a tura mutum su a wallet nashi a mataki na farko, shine first migration, amma kuma sai ya cika duka ka'idojin migration ɗin. To abin tambaya, menene ka'idojin migration ɗin? Amsa shine sai mutum ya cike duka abin da yake a mainnet checklist ɗinsa. First migration ba shi da ƙayyadadden lokaci da za a tura pioneers, kamar yadda muka ce yana da alaƙa da kammala abubuwan da aka buƙata ka kammala. Kenan za mu iya cewa yana da alaƙa da jajircewa ta mutum da kuma rabo? Yes, za a iya cewa haka. Haka zalika, za mu iya cewa first migration kusan mafi yawan pioneers a yanzu haka har riga an yi musu shi. Idan ma ba a yi maka first migration ba, update na baya-bayan nan da Pi Network suka fitar sun bayyana cewar akwai sashen pioneers kwara 2,500,000 da suka cancanci migration a wannan lokacin, wanda tuni damar yin migration ɗin ta wanzu gare su. Kawai dai ana jiran ta ɓangaren su ne su kammala abubuwan da suke da alhakin kammalawa ta ɓangaren nasu. Sannan sai a tura musu Pi nasu zuwa wallet a mataki na first migration. Misalin abubuwan da za mu kammala ta ɓangaren su, misali ya haɗa da cike duk abin da yake a mainnet checklist tun daga step 1 zuwa step 9. Sai kuma verify na email address, phone number, sai kuma gabatar da two-factor authentication. Bugu da ƙari, ko da kun kammala waɗannan, dole kuma sai KYC naku yana matakin fully approved. Idan kun duba shi kenan a Pi browser. Kenan babu tabbas cewa in kai KYC naka zai ci gaba da zama a mataki na fully approved. Akwai lokacin da suka sauya shawara kuma wani dalili yakan janyo a mai da KYC ɗin kai koma tentative approval. To da haka inda KYC ɗin kai na mataki na tentative approval, ya zama shingen da zai hana gabatar da migration a wallet naka. Kun gane? Allah sa mun gane wannan gab. Don haka waɗannan idan mutum ya san ba shi da matsala da su, to abin da ya rage masa shine ya yi ta lazimi ya jira shigowar Pi Network zuwa wallet nashi, ko na ce Pi Coin zuwa wallet nashi. Wannan a dunkule shine first migration, wato migration mataki na farko. Sai kuma mataki na biyu, wato second migration. Second migration wanda an fara yin sa ne bayan Pi Day ɗin na ta wannan shekarar ta 2026, kenan kwanaki kaɗan da suka gabata. Wanda tuni yanzu an yi wa mutane sama da 100,000 second migration, kamar yadda Pi suka fitar da ƙididdigar wannan lissafin. Kuma kullum fa ana ci gaba da yin sa, da haka ba wai an ce an fara yanzu first migration ba, kuma mutum ya ƙwallafa rai ya tsammaci rana ɗaya za a tura kowa Pi ɗin a wallet. A'a, san ba haka abin zai kasance ba, zai tafi ne a hankali a hankali kamar yadda aka tafi da first migration ɗin. Abin tambaya, wane nau'in Pi ne ake turawa pioneers shi a mataki na second migration? Ma'ana Pi ɗin da mutum ya tara ta ɓangaren me za a tura mai a second migration? Amsa. Ana tura wa mutum ne Pi ɗin da suka tara ta ɓangaren referral ɗinsu. Kenan waɗanda suka tara Pi ta ɓangaren referral suka ji shiru ba a tura musu ba, to lokaci yayi da za su tsammaci ladan da suka yi ko suka tara shi tsawon lokaci, yanzu lokaci yayi da za a tura musu wannan ladan nasu zuwa wallet. Amma fa sai referral ɗin da suka tsallake KYC. Sannan a ƙasar referral naka, wani idan bai tsallake KYC ba, shi ba zai shafi sauran ba. Kun gane me nake nufi? Idan mutane 10 kai referring, in mutum bakwai suka tsallake, to za a tura maka lada na mutum bakwai. Mutum ukun da ba tsallake ba, ba za su shafi wannan mutum bakwai ɗin ba. I hope you understand.
Sannan bugu da ƙari, waɗanda kuma aka ƙone Pi ɗinsu a ƙasar referral naka, su kwata-kwata ma babu tun ma za ka samu lada ta ƙasansu. Kun gane? Sakamakon rashin cika wasu ƙa'idoji da suka yi. Haka zalika, kamar yadda kafin a yi wa mutum first migration sai ya kammala duk abubuwan da muka lissafa na can sama. Yanzu kenan da muka gama bayani a kansu. To haka shi ma second migration ɗin, idan har baka kammala su ba, to sai ka kammala ɗin za a yi maka second migration. Haka ko da yanzu a baya misali an maka first migration, kaka saki jiki ai saboda an ma first migration ka tsammaci komai daidai yake. A ka ƙara duba ka gani, shin a cikin abu da muka lissafa mutum zai kammala, akwai abin da ya zama kwante zaka gyara ko kuma abin da ya da baya, musamman ma kamar KYC naka ya koma tentative approval, to dole sai ka sake bin matakin da ake bi na KYC din ya koma fully approved ka cancanci a ma migration. Wanda bayani akan tentative approval na KYC, mun yi bayanin wannan a bidiyon mu da ya gabata kwanan nan. Za ku iya search nasa a YouTube, Bin Usman TV, da ake magance matsalar tentative KYC. Sannan ƙari akan wannan bayanan, idan kana so a yi maka second migration da gaggawa, kuma ba da gaggawa ba, dole ma in kana so a yi maka second migration a wannan mataki, a wannan tsari, sabon tsari da Pi suka fitar, shine yanzu dole sai ka je ka yi two factor authentication. Shi ma za ku iya searching bidiyon mu a YouTube, Bin Usman TV, yadda ake two factor authentication daidai. Sakamakon an samu scammers da yawa yanzu a YouTube suna koya mutane da ake two factor authentication, wanda suke amfani da wannan damar suke karɓe passphrase ɗinsu. Da haka ku kula da bidiyon da za ku kalla na yadda za a nuna muku yadda za ku yi two factor authentication. Da haka dai yanzu idan ya zamana mutum kana wannan matakin na second migration, ma'ana amma first migration kana jiran second migration, ya zama kuma duka kayi abin da ya kamata na dacewa, to abin da za ka yi shine ka jira kowane lokaci za ka iya ganin Pi a wallet ɗinka sun tura maka. Sannan ka ci gaba da bibiyar musamman ɓangaren KYC status ɗinka na a Pi Browser. Da kaga ya koma tentative approval, to ka wanzu wajen yin abin da za ka yi domin a mai maka da shi ya zama fully approved. Wannan shine matakin migration step 2, ma'ana second migration. Ina labarin na ƙarshe, wato nau'in migration wanda Pi Network suka kira shi da periodic migration. Wato migration ne da zai rinka kasancewa in ma su tsara shi ya rinka kasancewa sati-sati ko wata-wata ko kuma wani abu mai kama da wannan. Wanda migration ɗin zai rinka kalace ragoyin abin da ya saura na abin da Pi suka ci gaba da tarawa yau da gobe ana kai musu wallet nasu. Jimlatan in ma ta ɓangaren referral ne, ta ɓangaren base rate ne, komai da komai za a haɗe su a rinka kalatowa ana tura maka bisa tsarin wannan kwanakin da aka tsara, in ma sati-sati, wata-wata ko kuma shekara-shekara. Wanda a yanzu Pi Network ɗin ba su zartar da zahirin yadda zai kasance ba. Sun ce dai sai lokacin yayi za su ga me ya kamata su tsara game da imma sati-sati ɗin za su yi ko wata-wata ko ma shekara-shekara, wanda za mu jira zuwa lokacin ne. Amma abin tambaya, yaushe ne ma to periodic migration zai fara, ma'ana yaushe za su fara yin sa? Amsa, ƙarara Pi ba su zayyana specific rana ko kwanan watan da za su fara periodic migration ba, amma sun ba da wani hint ko na ce signal na alamun in muka ga alamun ya bayyana, to alamun periodic migration ya kusa. Signal ɗin shine cewar da zaran an kai matakin da an ci ƙarfin first migration, kamar yadda an ci ƙarfinsa kenan yanzu, sannan kuma second migration ma ya zama shi ma an ci ƙarfinsa da kusan sama da kaso 70% an kammala, to don haka a nan ne ake sa ran periodic migration zai fara. Wannan kaso 70% ɗin ne na sanya shi bisa hasashe, zai iya zuwa ƙasa da 70% ɗin ko wani abu mai kama da wannan. Kun gane? Don haka dai in nutshell, bisa hasashenmu, ni hasashe na da nake tunani, periodic migration zai iya farawa a shekarar 2027 insha Allah. Zai wahala a fara shi a wannan shekarar ta 2026. Duba da yadda na fahimci Pi ɗin suna ƙoƙarin mai da hankali ne wannan shekarar ya zama na second migration. Waɗannan su ne stages, wato matakan migration a Pi Network. Don haka idan an riga da an maka first migration, kaga yanzu abin da zaka tsammata shine second migration da kuma periodic migration. Haka zalika idan an maka first migration kuma an ma second migration duka a yanzu, to sai dai ka naɗa kafa ka jira periodic migration. In kuma duka ba a yi maka ba, ba a ma first ba da second da periodic migration, to kaga kana jiran duka waɗannan matakan migration ɗin ne a gabanka. Wanda abin da ya kamata mutum ya yi, Da abin da ya kamata ka yi na a maka migration ɗin, ka je ka yi shi. Kai, a wannan matakin gaskiya dole na jinjina su da Nicolas Kokkalis shi da Sifan, saboda tsananin basira da hikima da suka zuba a wannan tsari na migration. Wanda ina albishir ga pioneers ɗin da suka fahimci wannan hikima da Pi suka zuba a tsarin migration. Ga abubuwan lura kwara uku wanda kusan mun ci karo da su suma daga tambayoyin 'yan uwa da suka yi mana ne akan migration, wanda za su amsa wasu tambayoyi ne da yawa da 'yan uwa suke da shi akan migration, don haka a nutsa a saurare su. Abu na farko, shawara. Duk wanda yake jiran first migration da kuma second migration, to a yanzu abin da ya kamata yi shine, kamar shawara ce kuma tips and tricks da ya kamata ka yi apply na shine, ka wanzu wajen zama active a mining. Ka wanzu wajen zama mai active a mining. Wannan zai ƙara saurin dacewar mutum. Kun gane? Sannan bayan zama active a mining, to ka tabbatar da abin da suke da ruwa da tsakin ya sanya a maka migration ko kuma suke da ruwa da tsakin zame maka shinge na hana maka migration, ka kammala su. Shine kamar abin da ya shafi ka je kai email verification, ka je kai two factor authentication, sannan ka cike duk abin da yake mainnet checklist naka, komai da komai. Sannan kuma fa cikewa na daidai da daidai yadda ake yin sa. Kun gane? Domin wani zai iya cikewa amma kuma bisa mamaki ya cike ba daidai ba. Duka waɗannan bayanan mun yi bayanin su a wannan channel namu, za ku iya searching nasa a YouTube. In akan migration kake neman, ka fara rubuta Bin Usman TV, ka sanya migration, zaka gani. In a bayanin mainnet checklist ne, in ka sanya Bin Usman TV mainnet checklist, za ku ga nau'in wannan bidiyoyin sun fito. Abu na biyu na lura mai muhimmanci shine duk wanda yake da matsala ta lockup ɗin shi, ma'ana ya riga da ya yi lockup 100% 3 years ko kuma ƙasa da haka, to abin da zai shi ne, musamman ina magana ne da waɗanda har yanzu ba a yi musu first migration ba, ko kuma ka yi ganganci a second migration ka ƙara lockup 3 years. Laba da zarar Pi ya shiga wallet ɗinka, kafin ya gama zaman dako na kwana 14n nan, to a nan kake da dama da zaka iya zuwa ka gyara set lockup ɗinka. Kun gane? Domin idan an tashi maka second migration, wannan lockup ɗin ba zai shafe shi ba. Akwai bidiyo ƙwara ɗaya da muka yi akan wannan batun, musamman muka yi shi akan batun yadda za a gyara issue na lockup. Za ku iya searching a YouTube Bin Usman TV Pi lockup ko kuma Bin Usman TV mafita game da Pi lockup. Abin lura na uku, idan mutum yana cikin wanda suka samu matsala, ma'ana sun yi migration amma an yi scamming na passphrase nasu, ko kuma suna zargin wani ya san passphrase nasu, ta zama compromise kenan. Kana tsoron a turo maka migration na biyu kuma a ɗebe ko kuma wasu su sace. To shin ya mutum zai yi da second migration da kuma periodic migration? Amsa, bisa abin da ya bayyana gare mu shine, yanzu duk wanda yake da matsala irin wannan, kai tsaye mutum ya je ya buɗe sabuwar wallet, sannan ya sake confirming na wallet ɗin a step 3, sannan ya tabbatar ya sake miƙa migration nashi a step 7. Sannan ku sake tabbatar da cewa address ɗin da aka nuna maka a step 3 shine dai a step 7. Idan ku kalli bidiyon mu na yadda ake two factor authentication, ya wadatar muku wajen amsa wannan tambayar. Idan akwai abin da bamu amsa ba game da migration ko kuma wani abu da yake da alaka da shi, ku isar da shi a comment section na wannan bidiyo a matsayin gudunmawarku don Allah. Sannan duk wanda yake da tambayar da ba kai gare ta mun amsa ta a wannan bidiyo ba, to shi ma isar da tambayarsa a ƙasan wannan bidiyo. Sakamakon muna ganin wannan shine bidiyo na ƙarshe da za mu yi akan migration a Pi Network a wannan channel Bin Usman TV.